صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام.
‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta 18 ga watan Ramadan na shekara ta 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan Maris na shekarar miladiyar Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam 2025. Ga mu mun sake haɗuwa insha Allah a wannan wuri wanda muke fatan ci gaba da programs ko kuma shirye-shiryenmu na musamman na cikin watan Ramadan. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah a cikin sharhin Risalatul Huquq. A jiya mun yi maganganu dangane da abin da ya shafi, ko kuma ce mun shiga babi kan abin da ya shafi haƙoƙin wane, haƙoƙin, mun gama abin da ya shafi haƙƙin mata da haƙƙin miji gaba ɗaya. Haka ne? To kuma mun shiga magana dangane da haƙƙin uwa, amma yanzu mun shigo kenan haƙƙin zauna arham, wato haƙƙin ma'abuta wannan da yake da suna ma'abuta zumunci, ‘yan uwa. Kuma mun fara daga cikin zumunci ɗin, daga cikin arham ɗin mun fara da ainihin ita wadda ita ce jigo, ita ce uwa. Shine a cikin jerin wannan ɗabbaƙawan da nake mana, shine haƙƙi na 12, wanda yake faɗin wa amma haƙƙun rahim, amma haƙƙin dangi, wa haƙƙu ummuka ko kuma ummika, haƙƙin mahaifiyarka, an ta'lama annaha hamalatka haythu la yahmilu ahadun ahada. Ka sani cewa ta ɗauki cikinka a gurin da babu wanda yake ɗaukan wani kwata-kwata, wani baya ɗaukan wani a wannan gurin, shine ciki. Wa at'amatka min thamarati qalbiha, sannan ta ciyar da kai daga danshin idanta, daga ainihin tamarar rayuwarta, sakamakon rayuwarta, haka ne, sakamakon zuciyarta, wato ma'ana ainihin wannan tamara da amfanonin zuciyarta da yarantanta shine take shayar da yaro, da haka take lulluɓa yaro da ƙauna fiye da shayar da shi nono. Ma la yut'imu ahadun ahada, da irin abin da wani baya ciyar da wani da shi. Haka ne? Wa anna waqatka bi sam'iha wa basariha wa yadiha wa rijliha wa sha'riha wa bashariha wa jami'i jawariha. Da cewa ita uwa ita ce wadda ta kare ka da jinta, da ganinta, da hannuwanta, da kafafunta, da gashinta, da jikinta, da kuma dukkan gabanta. Uwa wato za ka ga tana kewaye abin haihuwanta da ɗanta ko ɗiyarta da dukkan gaɓuɓɓanta. To kuma mustafshiratan bi zalika, fari'atan bi zalika, mai alfahari da mai farin ciki da haka, mai albishir da haka, mu'ammilatan, mai fatan gina ka don ta ga goben ka ya kyau. Muhtamilatin lima fiha makruhuha wa alamuha wa thiqluha wa gammuha, wadda ta ɗauki duk abin da a cikin shi akwai abin da ba ta so, akwai abin da raɗaɗin take ciki, akwai abin da baƙin cikin take ciki, Akwai abin da yake nauyaya mata, amma ta yi tahammulinsa hatta da fa'atha anka yadul qudra, har lokacin da hannun kudura ya janye ka daga gurinta. Shine lokacin da mene? Lokacin da ka zama mukallafi, lokacin da ka janye daga gare ta, lokacin da ba dama kuma taimaka abin da take maka. Haka ne, aka kai wani shekaru kuma ɗa kuma shikenan. Wa ukhrijta ila al-ard, aka fitar da kai zuwa ƙasa lokacin da aka haife ka. Wa radiyat an tashba'a wa taju'a hiya, sai ta yadda kanta kai ka koshi ta tajenwa. Wa taksuwaka wa ta'ara, ta suturta ka a lokacin da ita za ta tsaraita. Wa tarwiyaka wa tazma, ta kosar da kai, ma'ana ta shayar da kai ruwa, ita ta jiki shi ruwa. Wa tuzullaka wa tadha, ta lulluɓe ka cikin inuwa alhali ita tana shan rana. Wato man wato na'imuka bi bu'siha, ta ni'imta ka da wahalhalunta. Haka ne. Wato ladzaka bin naumi bi awaqiha bi araqiha, ya zamanto za ta jiyar da kai daɗi, ita kuma alhali ta janye ma idan ta bacci har ka samu kai bacci. Wa kana batna halaka wa'an, cikin ta ya zama maka mahaɗa, marƙa, mazauna. Wa hijra halaka hiwa, ta zamanto cinyarta a nan kake kwanciya kai bacci inda yake rungumo ka. Wa thari halaka siqa'an, sannan kuma nonon ta ya zama maka abin sha. Wa nafsuha laka wiqa'an, sannan kuma ranta da samuwar ta gaba ɗaya zama maka kariya. Tubashiru harran na duniya wa bardaha laka wa dunaka, tana fuskantar zafin rana na duniya da kuma sanyin duniya duka dan kai. To kai menene ya hau kanka? Fa tashkuraha ala qadari zalika, ka gode mata akan haka. Wala taqdiru alayhi illa bi aunillah, ka sani kuma ba za ka samu iko akan haka ba sai da taimakon Allah wa tawfiqihi, da kuma tawfiqi saura hawla wala quwwata illa billah. To ya ɗauko wannan magana wanda na yi sharhi a kansa, na kawo ayoyin Alƙur'ani suke supporting abubuwan da Alƙur'ani ya faɗa mana cewa a kyautata wa uwa. Haka ne, da yadda ta yi ciki har ta haihu, da shayar da mutum a cikin watanni 30 da cikinsa na haihuwarsa, mafi ƙarancin ciki kenan, da kuma in aka haɗa shi da mafi ƙarancin shayarwa ko mafi yawansa, wanda na gaya muku a fiƙewa an ce mafi ƙarancin ciki da mafi ƙarancin ciki wata 6. Duk cikin da aka haife shi, to babu wanda ya isa ya kore ma kanshi shi a tsawon wata 6. In har ya kai wata 6 lokacin da aka haife shi, to dole kuma uban ya karɓe shi, ba zai yiwu ya kore shi. Wasu aka haifa musu a wata 6 ko wata 7 sai su koma suna cewa ba nasu ba, mata ta zo musu da ciki. To hujjar wa hamlu wa fisaluhu fi amai, haka ne. To da faɗin Allah idan ka haɗa wal walidatu yarda'na auladahunna hawlaini kamilai. To idan ka haɗa da wannan wal walidatu yarda'na auladahunna, masu ciki masu shayarwa suna shayar da shi ƴaƴan su wata 2 cikakkun hawlaini kamilai, cikakkun wata 2, cikakkun wata 2, An Muhammad, cikakkun shekara 2 wata nawa?
Shekara 2. 14, 24.
Wata 24. To sannan kuma sai Qur'ani ya zo cewa hamluhu wa fisaluhu fi amain.
30 shahra.
A wani wurin wa hamluhu wa fisaluhu salasuna Shahara, da cikin shi da haihuwarsa wata 30.
shahra.
To a cikin ka cira 24 zuwa wata nawa?
Saura 6.
To shine mafi ƙarancin da malaman sunna da na shi'a duka sun dace ga haka akan cewa mene, akan cewa idan aka samu ciki wata 6 dole kawai uba ya karɓa. Kotunan shari'a duka sun tafi a an zo ma ɗaya daga cikin halifofi kuma gurin Amirul Mu'minin alaihi salam da ciki, a wani yana inkari ba na shi ba ne, mata ta haifa masa ciki ya wata nawa, ya wuce wata 6. Saboda haka nan sai ya hukunta masa nan shi ne. To sannan kuma an ce alƙali ya zo an taɓa zuwa masa da wannan hukuncin mai ashifa, kitabu shifa, haka ne kai ko Mustafa da shi ma an taɓa kawo ga alƙali da irin wannan. To za ka ji ana hukuntar haka. To na faɗi wannan, na faɗi kuma hadisai waɗanda wani mutum ya zo manzo Allah ya faɗi cewa wa zan kyautata.